Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidi Abu Ayyub al-Ansari, domin ci gaba da karatun littafin Riyadus Salihina wanda muke yi duk ranar Alhamis. A yau 28 ga watan 5, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a da shekara 1444, wanda ya daidai da 22 ga watan 12, 2022. Muna ƙara godewa Allah Maɗaukakin Sarki da yake ƙara ba mu lafiya da aron dama domin tunatar da kayanmu. Idan ba a mance ba, a cikin wancan karatu da muka yi na ƙarshe, mun yi karatu da yake magana, babi da yake magana akan wato nisantar bid'a da kuma aikata nisantar aikata ta, wanda kuma za mu tashi babi na 19, babi wanda yake magana akan fiman sanna sunnatan hasanatan aw sayyi'atan, babin da yake magana akan wanda ya wato ainihin sannanta, ma'ana ya aikata wani aiki, kyakkyawan aiki, aw sayyi'atan, ko kuma mummunan aiki. Malamanmu sun yi magana cewar wannan babi, kamar yadda ya zo ya kishiyanci wancan babi da ya gabata. A nan gurin malamai suka ce akwai wanda in ya sannanta aiki, ma'ana ya fara aikin da ya zamanto kyakkyawa ne, to zai zamanto ya samu lada na wato ainihin abin da yake na wannan kyakkyawan abin da ya sannanta. Idan kuma ya kasance abin da ya sannanta mummuna ya sannanta, to zai samu zunubin ya wato ainihin sannanta mummunan aiki. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa: wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allah subhanahu wataala ya ce wallazina, waɗannan, yaquluna, da suke cewa, rabbana, ya Ubangijinmu, hablana, ka ba mu, min azwajina, daga matekunmu, ma'ana matayenmu, wa zurriyatina, da kuma zurriyarmu, ‘ya'yanmu kenan, qurrata ayuni, su zama sanyin idaniya, waja'alna lil muttaqina imama, waja'alna lil muttaqina imama, ka sanya mu ga wato masu tsoronka, ka sanya mu shugabanni ga muttaqai, ka sanya mu shugabanni a cikin muttaqai. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa: waja'alnahum a'immatan yahduna bi'amrina. Waja'alnahum, Allah ya ce muka sanya su a'immatan, wasu wato shugabanni, yahduna bi'amrina, da suke shiryarwa da al'amarin, ma'ana da umarninmu. Wannan kenan abin yana so a wato abin da ake so a nuna mana, akwai wasu bayin Allah wanda duk al'amarin da za su yi na cikin ƙarƙashin wato abin da Allah madaukakin sarki ya yi umarni, na cikin abin da Allah madaukakin sarki ya wato ainihin hukunta. An abi Amru Jarir bin Abdullah, daga baban Amru Jarir dan Abdullahi radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, kare yake cewa: kunna fi sadarin nahari inda Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, mun kasance a farkon yini a tare da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam. Faja'ahu qaumun, sai wasu mutane suka zo, qurratan mujtabin namari, suka zo qurratan suna tsirara, ma'ana duk kayansu a yayyage. Mujtabin nimari, suna wato ainihin kayansu a yayyage, wato kayan nasu ya zamanto kaya ne wanda yake kamar ba su da bambanci da kamar ka ce na ɗan bola, ya yayyage. To sai suka zo gurin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, kayansu duk a yayyage. Shikenan sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ana suna tare da shi, awil aba'i, ko kuma barguna ma suka lulluɓa a jikunansu. Saboda me? Saboda ba su da tufafi mai kyau da za su sanya. Mutaqallidina suyufi, sun kasance sun zo ta kubbansu a zare, ma'ana ta kubbansu sun zazzare su, sun zara ta kubba.
Fa'ammatuhum min Mudarin, ya ce mafi yawancinsu daga ƙabilar Mudarin suke, bal kulluhum min Madarin, kai ya ce gaba ɗayansu ma yan ƙabilar Mudarin din ne. Fata'ammara wajhu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, sai fuskar manzon Allah ta turbine sallallahu alaihi wa sallama, duk sakin fuska wato ta irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ta turbine. Shikenan, falamma ra'a bihim min alqafati, saboda abin da ma'aikin Allah ya gani na damuwa da rashi da talauci da yake gare su. Fadakala summa kharaja, sai ma'aikin Allah ya shiga sai ya fito, mana ya shiga gida ya fito. Fa amara Bilalan fa azana wa aqama, sai ma'aikin Allah ya umarni Bilalu ya kiran sallah, sai aka yi kama, aka yi sallah, aka kira sallah, aka tada sallah. Fa salla summa khadaba, bayan ma'aikin Allah ya yi sallah sai ya tashi yana mai kuduba. Fa kala, yana cewa: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbukum, ku ji tsoron Ubangijinku, allazi khalaqakum min nafsin wahida, wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya, ila akhiril aya, zuwa ƙarshen wannan aya. Ya ci gaba da cewa inna Allaha kana alaikum raqiba, shine zuwa ƙarshen ta kenan. Inna Allaha, haqiqa Allah madaukakin sarki, kana alaikum raqiba, ya kasance shine makhsaci zuwa gare ku. Wal ayatul ukra, wato aya ta ƙarshe, allati fi akhiril hashr, da kuma wato wacce take cikin suratul hashr, aya ta ƙarshe kenan. Ma'aikin Allah yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa latanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha. Allah subhanahu wataala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, wa latanzur nafsun ma qaddamat lighadin, kuma rai ta saurari abin da za ta wato fuskanta a ranar gobe alkiyama. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah. Tasaddaqa rajulun min dinarihi, wani yana yin sadaka da dinaransa, min dirhamihi, da dirhamansa, min saubihi, da tufafinsa, min sa'i burrihi, min sa'i tamri, da sa'i na wato alkama, da kuma sa'i na dabino. Ma'ana manzon Allah yake ba su wannan labarin. Hatta qala, har manzon Allah ya zo inda yake cewa walau bi shiqqi tamri, kai koda ne da tsagin dabino ka samu damar yin sadaka yi, Allah zai baka lada, Allah zai tseratar da kai daga shiga wutarsa. Faja'a rajulun min al-ansari bi surratin kadat kaffuhu ta'jizu anha, sai ga wani mutum nan ya zo da wato a hannunsa ɗauke da wani abu wanda yake cikin jaka, wanda hannun nasa ya gaza ya ɗauki wannan abun, da ƙyar ya ɗauko shi, bal kad ajazat kai, hannun ma ya gaza ya ɗauka, ba zai iya ɗauka ba, aka ce jawo shi yake. Summa tataba an-nasu hatta ra'aytu kawmaini min at-ta'ami wa siyabi. Sannan kowa tunda aka ga wannan mutum ya kawo wannan sadaka, wancan ya tashi ya kawo kaya, wancan ya tashi ya kawo abinci, wancan, har sai da aka cika kaumaini min ta'amin wa thiyabin, aka cika wasu kamar ka ce kwanduna ko abin da yake na zuba kaya, aka kawo aka cika su da abinci da kuma tufafi. Saboda manzon Allah ya yi wannan kudubar cewar waye zai yi wannan aikin alkhairi, sai kwa gashi sahabbai, sai wannan mutumin da ya fara yin wannan aiki, ai kaga shi ya fara kawo kan sadaka. To da ya kawo sadakar sai aka gani daga gare shi, sai kowa ya karɓa, wancan yayi, wancan yayi, wancan yayi. Ai ana yin haka hatta ra'aytu wajha Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam yata'allalu ka'annahu mudhabatu. Ai sai fuskar manzon Allah ta saki, ta fara walwala da sheki sallallahu alaihi wasallam, kai ka ce fuskar manzon Allah lu'ulu'i ne yake walƙiya, saboda farin cikin da manzon Allah ya na ganin yayi kira a taimakawa bayin Allah nan, kuma gashi an kawo. Sai manzon Allah ya ce: man zanna fil Islami sunnatan hasanatan falahu ajruha, wanda duk ya wato ainihin sunnanta wani aiki, ya farar da wani aiki a fuska ta wato ainihin abin da yake na alkhairi, to hasanatan Wanda yake kyakkyawa, falahu ajruha, yana da ladan wannan aikin. Wa ajru man amila biha, yana da kuma ladan wannan aikin da yayi da kuma ladan wannan wanda yayi aikin da wannan abun. Ba'dahu min ghairi an yanqusa min ujurihim shay'un, ba tare da an tawayi ladan wannan din da ya aikata bayansa da komai ba, kuma haka za a ba shi wannan na farkon kwatankwacin ladan na biyu, ba tare da an tawaye na biyun ba. Wa man sanna fil islam sunnatan sayyi'atan, wanda duk ya wato sunnanta wani aiki, aiki wanda yake mummunan aiki, aiki wanda yake mummuna, kana alaihi wizruha, ya kasance yana da laifin wannan aikin. Wa wizru man amila biha, sannan kuma yana da laifin wanda ya aikata wannan aikin, min ba'dihi, a bayansa, min gairi an yankusa min awzarihim shay'un, ba tare da an rage masa ladan komai daga cikin wanda na biyun nan ya aikata ba. Idan shi an bashi ladan a zunubi 10, to shi ma na biyun ne aka bashi zunubi 10, za a ɗauko kwatankwacin wannan zunubi 10 a ƙara na farko. Kaga bayan zunubinsa na farko 10, to yana da zunubi na biyu 10, kaga ya hada 20. Idan wani ya ƙara aikatawa, za a ƙara bashi kwatankwacin wannan ba tare da duk waɗanda suka biyo bayan shi da wannan aikin an tawaye musu ba. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Ana hadisin yana nuna mana cewar idan ka farar da wani abu, kamar a ce ana neman taimako a masallaci, za a sai fetur ko za a sai wani abu, to sai ka fara bayarwa, to duk wanda ya gani ka bayar sannan ya bayar, to kai ka fi shi lada, ka fi shi yawan lada, kuma ka fi shi daraja, saboda kai ne ka fara buɗe ƙofa. Shi sa za ku ga yawanci idan an ce ga wani abu za a yi, sai ka ga an ce shugaba ne zai fara, saboda shi shugaban watakila yana da wato iko, kuma ana so ya samu wannan tagomashin na wannan ladan da yake ciki da alkhairin da yake cikin a ce shi ne ya fara. To don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana wanda duk ya wato ainihin sunnanta wani aiki wanda yake kyakkyawa, yana da ladan kwatankwacin wanda ya aikata. Duk wanda ya aikata mummunan aiki yana da wato ainihin zunubin da kuma zunubin wanda ya aikata a bayansa. Qauluhu, faɗin malam, mujtaban nimaru, ma'ana da yake cewa mujtabin nimaru, suna wato masu yagaggun kaya, huwa bil jimi wa ba'da alfin ba'un muwahhada. Yake cewa abin da yake na jimun da aka yi mata sukun da kuma alif a bayanta da kuma wato ainihin ba'un wacce take guda ɗaya. Wan nimaru, da kuma wato nimar shine barguna, jam'un namirati, jam'i ne na barguna. Wa hiya qisa'un min dhuyufil makhdud, ko kuma a kaya ne wanda suke sunfin su irin kaya ne na kamar asu na kamar kayan fata ko kaya masu gashi a jiki. Wa ma'ana mujtabiha ay labisaha, ai suna sanye da ita. Kada kharaqaha fi ru'usihim, ta yayyage daga jikinsu. Ana waljau, abin da yake na gefe gefe, alqat'u ma'ana yanki yanki. Wa minhu, da faɗin sa, qawluhu ta'ala, fadar sa madaukakin sarki, wa Thamud alladhina ja'u sakra bil wad, da kuma samudawa waɗanda suka kasance suna wato ainihin yanka duwatsu, suna yanyanka dutse, zamanto ya zama kamar sun yi gida a ciki ko hanya. Haka samudawa suka yi. Ai na atuhu waqtahu, ai suna yayyanka shi su daddatsa shi. Wa qawluhu, da fadarsa, ta'ammara huwa bil ayn al muhmala, ay taghayyara, sai fuskar manzon Allah sallama ay taghayyara, ta'ammara ay taghayyara, sai ta canza. Wa qawluhu, da fadarsa, ra'aytu qaumain, sai na ga wato ainihin kwanduna guda biyu ko abubuwa guda biyu da ake zuba kaya, bi fatahil kafi wa dammiha, da kuma fatahar da aka yi wa kaf da damma, ai subrataini, wa ma'ana abun zuba kaya biyu, subra ma'ana kamar kwando. Wa qawluhu, fadinsa, ka annahu mudhabatun, huwa bil zal al mu'jama wa fatahil ha'i wal ba'i al muwahhada, cewar da aka ce ka annahu mudhaba, ya ce huwa bil zal al mu'jama, da zal wacce take mu'jama, zalkina, wa fatahil ha'i, da kuma fatar da aka yi wa ha'un, Wa ba'i da ba almuwahhida wacce take guda ɗaya ko almuwahhada. Qawluhu alqadi Iyad wa ghayruhu, wannan shine abin da yake na fadar alqadi Iyad, babban malamin nan mai Ashafa, wa ghayruhu da wasunsa. Wasahafu ba'duhum, kuma abin da yake na sahafuhum, littafin wasu malaman. Faqala ce muthana bidalin muhmala, ma'ana wanda ake kira da muthanatu da aka yi wato ainihin canza daga zalun ya koma zuwa ga dadu. Wa kaza dabaqahu al-Humaydi, malam Humaydi wa aka yi tabbatar. Wa sahih al-mashhur huwa al-awwal, amma na farko shine yafi inganci. Wal muradu bihi ala al-wajhayn, ana wal abun nufi, ana nufi wato ta fuska guda biyu shine abin da ake nufi ana. Wa an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, daga dan Mas'ud Allah ya kara masa yarda, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, yake ci kale yake cewa laysa min nafsin tuqtalu zulman illa kana ala ibn adam al-awwal qiflun min damiha li'annahu kana awwala man dhanna al-qatl. Ma'aikin Allah yake cewa laysa min nafsin tuqtalu zulman illa kana ala ibn adam al-awwal kiflun min damiha, wato duk wanda ya kashe rai saboda zalunci, to idan aka kashe wannan ran da aka zalunce ta saboda zalunci, to dan gidan Annabi Adamu na farko wanda ya fara yin kisan kai, to shi ma yana da zunubin kisan da aka yi wannan na zalunci. Saboda me? Saboda shi ne fara yin kisan kai. Kisar da ta zo na 'ya'yan Annabi Adam, Ƙabil da Habil, da Ƙabila ya kashe Habila, wannan kisa manzo Allah ya ce za su samu wato ai zai samu zunubi kwatankwacin duk waɗanda suka yi kisa na zalunci. Kaji ma'anar ta da fitowa, ma'ana duk wanda ya aikata wani aiki har zuwa yawmul kiyamata zai ta samun wannan sakamakon aikin. Inna lada ne zai ci gaba da samu, inna zunubi ne zai ci gaba da samu. Shine abinda hadisin ne yake nuna mana. Muttafaqun alai, Bukhari da Muslim. Sai babi na gaba, babun fi dalalati ala alkhair, ala khairin wa du'a'u ila huda aw dalala. Babun da yake magana akan wato shiryar da mutum zuwa ga aiki na alkhairi da kuma kira zuwa ga shiriya ko addu'a zuwa ga shiriya ko bata. Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa wad'u ila rabbika, kai kira zuwa ga Ubangijinka. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa ud'u ila sabili rabbikum. Ajiya duba injiniya. Wannan hadisi yana shiryar da mu zuwa ga abin da yake. Sai babi da za mu tashi na gaba shine babun fi dalalati ala alkhair, ala khairin wa du'a ila huda aw dalala. Babun da yake magana akan shiryarwa zuwa ga abin da yake na alkhairi ko kuma wato addu'a ko kira zuwa ga abin da yake zuwa ga shirya ko bata. Kamar yadda muka faɗi, kala Allah ta'ala, faɗa Allah madaukakin sarki, wadau ila rabbika, kira zuwa ga Ubangijinka. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Ud'u ila sabili rabbika, kai kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka, bil hikmati, da hikima, wal mau'izati al hasana, da kuma mau'iza, wa'azi wanda yake hasana mai kyau. Idan zaka kirayi wani mutum ko kuma kaga wani yana yin kuskure a cikin sha'anin ibada, ba fada zaka kama shi da shi ba, ba a gaban mutane zaka zo ka kai ta hantararsa wanda ba zai ji daɗi ba. A'a, sai ka kirawo shi gefe, sai ka ce wani, kaga abin da kake yi, kaga ba daidai kake yi ba, cikin hikima da wato siga mai daɗi. Amma akwai wanda da yawanmu za ka ji an ce wane yana ƙin gaskiya. To da yawa lokacin da aka gaya mai gaskiyar, makanin a gaya mai gaskiyar ne bai dace ba.
Ya za ka zo gaban jama'a ka tozarta mutum ka ce gaskiya ka gaya mai? Ai ba zai taɓa karɓa ba. Amma idan da kai da shi ne, zai karɓa ya ji daɗi. Amma idan kai a gaban jama'a ka yi ne don ka tsinka shi. Sai dai malaman hikima suka ce idan ya zama ka yi wa mutum a gefe ɗin, kayi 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 ya ƙi ya gyara, to sai ka fito gaban jama'a, watakila haushin wannan tsinkashin da aka yi sai ya gyara. Amma banda haka, kowace irin gaskiya ce, ko gaskiya da ta shafi addini, to ba a ce ka fito gangatsar ka inga gaya mutum ita ba, ba tare da siga mai daɗi, siga mai kyau ba. Shi sa da yawan malamai wannan balagar suka rasa, ma'ana balagar iya kiran mutane zuwa ga tafarkin da su suke kai suka rasa. Shi yasa suke ta zage-zage ko kame-kame, ko kuma kaga idan mutum yana yi kamar shi kaɗai ne mai addini. Amma da mutum ya iya sigar da zai kirawo mutane cikin hikima, cikin ruwan sanyi, za ka yi ta kiran mutane kaga suna biyowa layinka. Amma da ka kausasa harshe, to babu wanda zai nufi inda kake. Kana lausasawa sai ga jama'a suna ta binka daidai gwargwado. Amma Allah madaukakin sarki shigar da mu zuwa ga cewar mu kira da wato ainihin hikima da wato wa'azi wanda yake kyakkyawa. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wato mu yi taimakekeniya wajen abin da yake na yin nagarta da taqwa. Duk lokacin da muka ga junanmu, mu dinga yin taimakekeniya wajen mu yi nagarta da kuma wajen mu yi wato taqwa. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa wal takum minkum ummatu yad'una ila alkhair, zai kasance wasu mutane daga cikin ku su dinga kiran wato ainihin zuwa ga alkhairi, su dinga kira zuwa ga abin da yake na alkhairi. Wa an abi mas'ud Uqbah bin Amr al-Ansari al-Badri radiyallahu anhu kala, daga wannan bawan Allah yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, man dalla ala khairin falahu mislu ajri fa'ili, wanda duk ya wato ainihin shiryar zuwa ga alkhairi, ya shiryar da zuwa ga aikata alkhairi, falahu mislu ajri fa'ili, yana da kwatankwacin lada irin na wanda ya aikata wannan aikin. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yarda, an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi kare ya ce, man da'a ila huda kana lahu min al-ajri mislu ujuri man tabi'ahu la yanqus dhalika min ujurihim shay'an, wa man da'a ila ad-dalalati kana alayhi min al-ithmi mislu athimi man tabi'ahu fala yanqus dhalika min asimihi shay'an. Manzon Allah yake cewa man da'a ila huda, wanda duk ya kira zuwa ga shari'a, kana lahu min al-ajri, ya wato ya kasance a gare shi na lada, yana da lada mislu ujuri man tabi'ahu, misalin kwatankwacin wanda suka bibiye shi, suka bi shi, la yanqusu dhalika min ujrihim shay'a, ba tare da an rage musu komai a cikin lada, ba tare da an rage musu su da za a ba shi irin kwatankwacin ladan su, ba tare da an rage musu komai ba. Wa man da'a ila dalala, wanda duk ya kira zuwa ga bata, kana alaihi min al-ithm, ya kasance yana da wato zunubi, misla athim man tabi'ahu, misalin irin wannan zunubin da duk wanda ya bi shi da kuma bin hanyar irin wannan, la yanqusu zalika min athimihim shay'an, ba tare da an rage wannan wanda duk ya aikata zunubin komai ba, za a bashi kwatankwacin irin wannan zunuban. Kamar hadisin ƙarshe da muka karanta ko hadisin da muka karanta da ya gabata na cikin wancan babi, da yake nuni zuwa ga cewar idan mutum aka kashe shi da zalunci, wanda ya kisan nan zunubinsa zai koma har zuwa ga kan ɗan gidan Annabi Adamu da ya fara kashe ɗan uwansa, ma'ana Ƙabila kenan, zai koma zuwa gare shi. Duk abin da mutum ya aikata na alkhairi, to ladan zai koma zuwa gare shi. Idan mutum ya aikata na sharri, ladan zai wato ainihin koma zuwa gare shi, zunubin zai koma zuwa gare shi. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah madaukakin sarki ya iya mana.
Dan haka malam ya ci gaba da cewa a rawahu Muslim, wannan hadisi Muslim ne ya rawaito shi. Wa an Abil Abbas Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu anhu, daga wannan bawan Allah yake cewa a an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama qala yawma Khaybar, wannan Allah ya faɗa ranar yaƙin Khaybara: u'tiyanna rayata gadar rajulan yaftahu Allahu ala yadihi, zan ba da wannan tutar zuwa ga wani mutum wanda Allah zai yi buɗi a hannunsa, mana za a ci galabar yaƙi a hannunsa. Yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu, yana son Allah, manzon Allah yana son shi, Allah yana son shi, yana kuma son Allah. Wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu, yana son Allah da manzon Allah, kuma shi ma Allah da manzon Allah suna son shi. Wane ne wannan? Fabatan nasu, mutane suka kwana, yudakkuna lailatuhum ayyuhum yutiha, suna ta tattaunawa. To manzon Allah gobe ya ce zai ba da tutar nan, to wa kenan? Ya ce kuma ga wanda yake son Allah, Allah yana son sa, to wane ne wannan? Ake ta kowa yake ta rai cewa ko dai ni ne nake son Allah, Allah yake so na, manzon Allah ke son manzon Allah, manzon Allah yake so na. Ake ta wannan tattaunawa, kowa ya kwana yana wannan tunanin a zuciyarsa. Shikenan falamma asbaha an-nasu ghadaw ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kulluhum yarjuna ayyutaha. Kowa yayin da asuba tai aka yi sammako zuwa ga ma'aikin Allah, kowa yana mai so a bashi wannan tuta. Faqala, sai ma'aikin Allah yake cewa: aina Aliyu bin Abi Talib? Ina Aliyu dan Abi Talib, karramallahu wajahu. Ina Aliyu dan Abi Talib, Aliyu sadauki, zaki na Fadima, Allah ya kara masa yarda. Wato sai na Aliyu ya kasance rabib ne na manzon Allah, kuma kani ne gare shi, ya kuma kasance a ƙarƙashin rainon manzon Allah, kuma sannan ya zo ya zama sarkin ma'aikin Allah. Shine kuma Abu Turabi, baban ƙasa kenan. Lokacin da suka samu saɓani da Sayyidatuna Aisha, afwan, Sayyidatuna Fadima, matarsa kenan, sai ransa ya ɓaci, sai ya tafi masallaci, sai ya je kwanta akan ƙasa. Lokacin da manzon Allah sallama ya zo ya gan shi, sai ya tashe shi, ƙasa duk a gefensa. Sai ma'aikin Allah yake cewa: ya abu qum ya Abu Turab, tashi ya kai baban ƙasa. To sai na Aliyu kenan yana son Allah, Allah yana son sa, yana son manzon Allah, manzon Allah yana son sa. Sai na Aliyu yana da girma da daraja a cikin sahabban manzon Allah. Shine lokacin da manzon Allah bai hijira, Sayyidina Aliyu manzon Allah ya ce ya shiga shimfiɗarsa ya kwanta, ya shiga shimfiɗar manzon Allah ya kwanta. Idan mushrikai sun zo za su ga shi ne. Idan kai ne ko ni ne yanzu ba zan shiga ba, za mu shiga ba. Saboda me? Za mu yi tunanin fa da sun zo sara da suka za su sa, za su kashe mu. Lokacin da manzon Allah sallama ya fito gare su, ya ɗibi ƙasa, ya karanta ayoyi a cikin suratu Yasin, waja'alna min bayna aydihim suddan wa min khalfihim, har zuwa ƙarshe, ya watsa musu, sai suka kama bacci. Manzon Allah ya fice ya tafi lokacin hijira. Ma'aikin Allah bayan ya tafi, sai da suka tashi suka shiga gidan manzon Allah, da suka duba sai suka ga sai na Aliyu ne. Manzon Allah ya baiwa Sayyidina Aliyu bargon da ya fi so. Manzon Allah ya baiwa Sayyidina Aliyu ƴarsa da ya fi so. Har yake cewa: Fadima bid'atun minni, Fadima tsoka ce daga gare ni. Kuma Sayyidina Aliyu yana cikin ƴan gidan manzon Allah, Ahlul Baiti kenan, da shi da zuriyarsa gabaki ɗaya har ila yawmul qiyamati. Dan haka dole ne mu kiyaye martaba da daraja da girma irin ta wannan gida da wannan dangi. Kaga manzon Allah ya rayu sai na Aliyu. Kaga ba wai kawai rainon ne ba kawai, kaninsa ne, da mahaifin manzon Allah da mahaifin Aliyu uwa da kani ne, mahaifinsu ɗaya kuma mahaifiyarsu ɗaya, wa da kani ne. To kuma sai ya zamanto manzon Allah ya raine shi lokacin yana yaro. Sai na Aliyu manzon Allah ya raine shi. Wannan ya zamanto sai na Aliyu yana son Allah, Allah yana son manzon Allah, yana son sai na Aliyu. Sai na Aliyu yana son manzon Allah, Manzon Allah yana son sai na Aliyu. To wannan kuma daraja ce ta sai na Aliyu. Sai na Aliyu yana da jarumta, shi sa ake ce masa Aliyu Haidar, ma'ana Haidar zaki kenan. Ai zaki ne sunan, an ce Haidar zaki kenan. Faƙila, sai aka ce, huwa ya rasulillahi, huwa ya rasulillahi yashtaki ainihi, ya ma'aikin Allah, ai idan sani yake masa ciwo, shi yasa bai zo ba, shi bai zo gurin ba. Kowa ya yi tamanni, kowa yana ta so ina ma yanzu. Har sai na Umar yake cewa har ko kaina nake in ga ko ni za a ce ni ne, ban taba kwaɗayin wani shugabanci ba sai rannan. Ya ce halle ko kaina nake ko za a ce zo zo gashi ka wannan. Sai aka ce ina Aliyu, to Aliyu kuma bai zo ba. Sai na Aliyu idansa ya kasance ba shi da lafiya. Kala sai ke cewa fa'arsilu ilaihi fa'utiya bihi, aje a kirawo shi. Sai aka zo da shi, aka zo da sai na Aliyu. Fa basaka rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fi ainihi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi wa Aliyu tofi a idansa. Basaka tofi, ka gani, yayi masa tofi, sai wada alahu, yayi masa addu'a. Kaga mutane yanzu idan aka ce kamar bid'a ne ko gargajiya ce ko wani abu, wallahi mutane muna cikin jahilci. Ba wai cinyewa bane, ba wayewa bace, sai kana bibiyar me manzon Allah ya zo da shi, sai kana bibiyar ya sha'anin yake. Kaga dai anan an kawo cewar fa saka, kuma wannan hadisi ne wanda ya samu jagorancin Bukhari da Muslim. Aka ce fa saka, amma da yawa malamai za ka yi suna wai tofi babu kyau, wai tofi bid'a ne. To kaga rashin karatu ne ko rashin fahimta ne ko rashin menene, Allahu a'lam. Kaga nan aka ce fa basaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya yi masa tofi a idan ya warke. Sa ko menene, in tofin ne ma aka yi ma a ruwa, karɓi ka sha. In tofin aka yi ma a gun ciwon yayi, in ma rubutu aka yi maka yayi, ka sha. Duk malamai sun yi maganganu. Ibn al-Qayyim al-Jawzi ya kawo cikin Zadul Ma'ad nasa, ya ce idan Ibn Taymiyya ana zaune a wannan hancin sai inga zubda jini, to sai ya rubuta wa qila ya ardu bul'i a saman goshinsa, sai wannan din ya tsaya, wannan zubar jinin. Manzan Allah ne haka? Ai ba manzan Allah ne ba, ba rawaito ko manzan Allah ya haka ba. Ka gani? To shi sa irin waɗannan abubuwa ba su shafi ka ce wai ba abu ne wanda annabi bai ba, bazan ba, babu sharaɗin nan. Malamai mu sun nuna mana babu wannan sharaɗin ka ce wai dan annabi bai abu ba, ga irinsu da yawa nan ana yi kuma annabi bai ba, annabi bai ba sallallahu alaihi wasallama. Kuma Ibnu Taymiyya yake yin haka kuma sai ya samu lafiya. Kaga wannan ba shirka bane, neman lafiya, neman maka. Ibnu al-Qayyim ya kawo a cikin Zadul Ma'ad mujalladi na 3, ya kawo wannan magana. To amma sai ga yanzu ana shashantar da hankalin mutane, ana wawantar da tunanin mutane akan irin waɗannan abubuwan. Kuma ka je ka ce wa mutum ya ma addu'a, wannan shi ma sunna ce. Ai manzon Allah ya ce duk wanda yake raye aka samu wannan babban bawan Allah ya zo, shine Uwais, ya zo, to ka je ya maka addu'a. Haka ne. Amma sai ga yanzu ana cewa wai ka yi addu'a da kanka, wata albarka ce da kai. Za ka ga yanzu mutum ya daina, shi kansa bai addu'a ba, kuma ba zai sa wani ya masa ba. Amma ba laifi ba ne ka je gurin malamai ka ba su sadaka, ko ka ce a sauke ma ƙur'ani ka ba su sadaka, ko ka sa a sauke ma ƙur'ani a ce a yanka rago ko a yanka kaza, a nemi ƙarin kusancin Allah da wannan abu da aka yi. Amma sai ga yanzu yana ganin wai bid'a ne ko menene. Allah dai subhanahu wataala ya samu dace. Amma gashi fa ba saka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi ainihi, sai ma'aikin Allah ya masa tobi. Ma wani sai ya ce ai duk tobe ka kawai ake da yawo, wai kawai wai kazanta ce, kazanta ce. Akwai wanda ya ce shi kawai bata lokaci ne ma da shashanci a cewa ana tofa yawo. Gashi manzon Allah ya tofa sai na Aliyu a idansa. Kuma duk wanda bai yadda wannan abun zai mai ba, ba zai taɓa masa ba har abada.
Eh, Allah subhanahu wataala ya samu dace. Fabara'a hatta ka allam yakun bihi waja'un, sai ma'aiki sai wannan ciwon idan sai na Aliyu ya dawo ras, kamar ma bai taɓa yin ciwon ido ba. Eh, ya warke das da shi. Fada raya, sai manzo Allah ya bashi wannan tuta. Faqala Ali radiyallahu an, sai Sayyidina Ali Allah ya kara masa yarda ya ce, ya rasulillahi, ya ma'aikin Allah, uqatiluhum hatta yakunu mithlana, zan ya in yaƙe su ko kuma zan yaƙe su ne har sai sun dawo kwatankaci na. Faqala, sai manzo Allah ya ce da shi, in ala rislika hatta tanzila bi sahati, ya ce ka tafi sannu sannu, tafiya wato da tausasawa, ka isa gare su. Idan ka shiga garin su, ka sauka a garin su, sun mad'uhum ila al-islam, sannan kai kiran su zuwa ga musulunci. Wa akbiruhum bima yajibu alaihim min haqqi Allah ta'ala fihi, ka gaya musu, ka ba su labari da abin da yake wajibi a kansu na haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki a gare su. Fa wallahi la an yahdi Allahu bika rajulan, ya ce na rantse da Allah, Allah ya shiryi mutum ɗaya ta dalilinka a hannunka, khairan laka min humrin ni'ma, shine mafi alkhairi da a ɗauki raƙumai na ni'ima guda 100 a baka. Humrin ni'ima, raƙumai jajaye guda 100 sun fi daraja ko a gurin ko buzaye ko larabawa ko dai duk jinsin da suke kiwon raƙuma, ya zamanto sun san darajar jan raƙumi. To wannan ne manzo Allah ya gaya masa shi ya fi alkhairi a gare ka, a ce a baka wannan raƙuma wanda a ce yau gashi ka musuluntar da wani. Yanzu da yawa wasu malaman kaushinsu ne ya sa da wato ainihin rashin iya tausasa ya sa kiristoci ba sa shigowa musulunci. To ka matsa lamba na musuluncin ma bai ji sauƙi-sauƙi ba, ina wani zai kawo kansa? Ka kafirta na cikin musulunci, kana ganin kowa bai iya addini. Wannan ba daidai ba ne. Dole mu dinga saussautawa. Idan da za a ce fatun kwalkuwar daka za a yi wa kowa ranar alkiyama, 'yan kaɗan ne za su shiga aljanna, wanda za su shiga wuta idan da dan halin mutum za a yi, a ce kamar yanzu a ce kai ne za ka je siyayya, da ka je siyayyan nan irin kamar lemo ko albasa ko tumatir, sai ka ce lalle lalle wannan sai an zazzage kawari mai kyau, ragowar su riƙe kayansu, ai ba zai yi ba. To idan ka ce irin wannan za to idan aka yi mana yatin gyaran alkiyama ba wanda zai sha sai yanka, sai bayan Allah na ƙwarai. Dukkaninmu masu kuskure ne. Mafi alkhairin masu kuskure su ne waɗanda suke tuba zuwa ga Allah. Allah ka sanya mu dinga tuba, Allah ka sanya mu cikin masu tuba. Sai muttafaqun alai, Bukhari da Muslim. Qauluhu, fadarsa, yadkhuna ay yakhuduna wa yatahaddathuna, ai suna zantantawa, suna wato ainihin tunanin cewar wa za a bawa wannan raya din. Qauluhu, fadarsa, rislika bi kasril ra'i wa bi fatahiha lughatan, yake cewa ai rislika da aka fada bi kasril ra'i, da radin da aka yi wa kisra wasali kasa, wa bi fatahiha da kuma wato ainihin fatahar da aka yi wa sinu lugatani, ko kuma wa fataha ko kuma ai waradin fataha, to lugatani lugogi ne guda biyu, rasalika ko rislika, to lugogi ne guda biyu. Wal kasru afsahu, amma ayi kasra mala ya ce wannan shine yafi. Wa an Anas radiyallahu anhu, wa an Anas radiyallahu anhu, daga Anas Allah ya kara masa yarda, anna fataya min aslama, hakika daga wani matashi da ya musulunta, qala ya rasulullahi, ya ce ya ma'aikin Allah, inni uridu al-ghadwa wa laysa ma iya ma wa laysa ma iya ma atajazzu bihi ma atajazzahu bihi. Yace ya ma'aikin Allah, ina so aje da ni yaki, eh ina so aje da ni yaki, wa laysa ma iya, amma ba ni da ma atajahazu bihi, abin da zan samu in fita in je yaƙin da shi, ma'ana guzurin yaki ba ni da shi.
Kala sai ma'aikin Allah ya ce iti fulani fa innahu qad kana tajahhaza fa marida. Yace ka tafi gurin wani, ka je, yayi niyyar zai je yaki, ya gama hada kayan yaƙin sa, amma sai rashin lafiya ta kama shi, ba zai samu dama zuwa ba, ka je ka karbo. Fatahu, sai je gurin sa. Faqala, sai ce inna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yuqri aka salama. Ma'aikin Allah ya ce a karanta gaisuwa gare ka. Wa yaqulu, kuma ya ce a adini alladhi tajahazta bihi, ya ce ka bani wannan guzurin da ka shirya zaka fita yaƙi da shi. Faƙala, sai ya ce ya fulanatu, ya kaiwa ne, a adihi alladhi tajahaztu bihi, ya ce na sai ya ce wani wanda suke tare ko yake kula da jiyarsa, sai ce ka ba wa wannan bawan Allah abin da na shirya fita yaƙi da shi, wala ta habisi minhu shay'an, kada ka rage kawai, ka bashi gaba ɗaya. Kaji bayan Allah. Fa wallahi la tahbisi minhu shay'an fa yubaraka lak laki fihi. Sai Allah madaukakin sarki sai ce idan baka rage wani abu ba, to sai Allah madaukakin sarki ya sanya masa albarka, sai ya sanya albarka a ciki. Rawahu Muslim, ma Muslim ya rawaito. Wannan babu yana shiryar da mu zuwa ga kira zuwa ga aikin alkhairi ko kuma fara yin aikin alkhairi. Kaga a nan ma'aikin Allah ya ce a je gurin wani zai yi aikin alkhairi, kuma ya aikin alkhairi. Kuma wannan yana shiryar da mu zuwa ga yin aikin alkhairin kansa ba bayan kira da kuma a shiryarwa. Wannan yana nuni zuwa ga aikin alkhairin ma kansa. Sai babi na gaba, babun fi ta'awuna alal birri wat taqwa, babun da yake magana akan birri wat taqwa, ta'awun taimakekeniya, alal birri wat taqwa, cikin abin da yake na nagarta da kuma abin da yake na taqwa. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa ta'awanu, ku yi taimakekeniya, 'alal birri, a cikin sha'anin abin da yake na nagarta, wat taqwa, da taqwa. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wal 'asr, Allah ya ce na rantse da zamani. Malamai sun yi maganganu wa na zamani. Wasu malaman suka ce zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu malaman suka ce a zamanin duka zamani ake nufi, duk zamani ake nufi, tun daga lokacin annabi Adam har zuwa ƙarshen duniya. To Allah dai ya rantse da zamani, ya ce innal insana, haƙiƙa ɗan adam, ɗan adamu mutum kenan, lafi khusr, yana cikin asara, yana cikin asara. Illal ladina amanu, sai dai ko wanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aiki na ƙwarai, wa tawasau bil haqqi, suka yi wasici da ayi gaskiya, wa tawasau bis sabr, suka yi wasici da ayi haƙuri. Shi sa Imam Shafi'i, Allah ya kara masa yarda, yake cewa da Allah subhanahu wata'ala bai saukar da wata sura ba sai wannan kadai, ta ishe mu wa'azi, ta ishe mu wa'azi. Aga Allah ya nuna mana cewa rantsuwa da zamani, ɗan adam na cikin asara. Kuma haka ne, za ga yanzu duk an shagaltu gabar bin abin da yake na bin Allah Maɗaukakin sarki, an shagaltu da duniya. To Allah ya ce illal ladina amanu, to sai dai wanda duk ka gan shi ba a cikin asara ba, to yayi imani da Allah, wa amilu salihati, kuma yana yin aiki na ƙwarai, wa tawasaw bil haqqi, kuma yana yin wasici da gaskiya, wa tawasaw bis sabr, kuma yana yin wasici da haƙuri. Suratul Asr, aya ta 1 har zuwa ƙarshe. Qala Imam Shafi'i rahimahullahu kalaman ma'anahu. Imam Shafi'i, Allah ya kara masa yarda, ya ce ma'anar wannan magana, innan nasa, haƙiƙa mutane, aw aktsaruhum fi ghaflatin, ko kuma mafi yawancin su suna cikin rafkana, an tadabbura hadhihi sura, gabarin yin tunani da tadabburi gabarin wannan sura mai girman gaske.
Ga ta dai lafazan wa ma'an lafazan yar kaɗanci, amma ma'anan ɗin yana da yawa. Idan aka ce a karance za a karanta aya uku ce, amma idan buɗa ta za a yi to tana da yawan gaske a bayani da ma'anoni da ta kunsa. An Abi Abdurrahman Zaid bin Khalid al-Juhaini radiyallahu anhu kala, daga wannan bawan Allah ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, ƙala Rasulullah sallama, ma'aikin Allah ya ce, man jahaza ghadiyan fi sabilillahi faqad ghaza, wanda duk ya yi guzuri ga wanda ya ba da guzuri ko ya guzuri ga wanda ya tafi kalmar Allah, to hakika shi ma yayi yaki. Wa man kalafa ghadiyan fi ahlihi bi khairin faqad ghaza, wanda duk ya ɗauki alkhairi na wato ainihin kaya na rayuwa na tagomashi ya kai wa iyalin wanda suka tafi dawa kalmar Allah, to shi ma ya yi yaƙi. Mutum ya tafi yaƙi sai aka ɗauki kayan abinci aka kai masa, to shi ma ya kai ma kayan yaƙi. A ma'ana hadisin kenan. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Aba Sa'id al-Khudri Allah ya kara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, haƙiƙa ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ba'atha ba'than ila Bani Lahyan min Hudayl, ya ce ya ma'aikin Allah ya tura wato dan aike zuwa ga Bani Lahyan. Faqala, sai ya ce, liyan ba'is min kulli rajulain ahaduhuma wal ajru bainahuma. Idan aka zo cikin mutane ku biyu ne, sai ɗaya tura ɗaya yaƙi, ɗaya ya zauna, to duka kun yi tarayya a cikin ladan. Shi sai ya tafi yaƙin, kai kuma kana gida, to an yi tarayya a cikin abin da yake na wato ladan. Kaga kai da ka sa mutum ya yi aikin alkhairi, kana da ladan, yana da ladan. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito. Wa Ali ibn Abbas radiyallahu an, daga dan Abbas Allah ya kara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, laqiya rakban bi rawha'i, ma'aikin Allah ya haɗu da wasu mahya a wato ainihin Rahwa'i, wani guri ne a nan gefen Maka kaɗan. Faƙala, sai yake cewa da su, manil qaumu, wannan waɗannan mutane ne? Ƙalu, sai suka ce, almuslimuna, ai mu ma musulmai ne. Faƙalu, sai suka ce, man anta, to kai kuma wane kai? Ala Rasulillahi, sai ce, ni ne ma'aikin Allah. Farafa'at ilayhi imra'atun sabiyan, sai wata mace ta daga wani yaro dan ƙarami. Faqalat, sai ta ce, alihadha hajju, ya ma'aikin Allah, idan wannan yaron ya aikin hajji, akwai aikin hajji a kansa? Kala, sai manzo Allah ya ce, na'am. Ma'ana take tambayar manzo Allah, wannan yaron zai iya yin aikin hajji? Na'am. Manzo Allah ya ce, eh, walaki ajaru, amma ladan naki ne, bai kai a rubuta masa lada ba, ladan naki ne ke da kika sa ne. Kaga kai ma ko ke ma idan kika sa ɗanki ko mijinki ko ɗanka ko matarka suka yi aikin alkhairi, to kai in dai yara ne ƙananu da ba su balaga ba, kai za a bawa ladan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wa an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu nabi sallallahu alaihi wa sallama annahu qala, manzo Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, al-kadhib al-muslim al-amin alladhi yunfidu ma umira bihi wa yu'tihi kamilan fawaffara ɗayyibatin bihi nafsahu fayadfa'uhu ila alladhi umira lahu bihi ahlul mutasaddiqin. Ma'aikin Allah ya ce, wannan da aka ba shi gadin taskar musulmai sai yake kulawa da ita, sannan aka umarce shi da ya ɗauki wani abu ya ba wa wani mabukaci, sai ya ɗauki wannan abun a cike cikakke, sai ya ba wa wannan abun da daɗin rai, to wannan mutumin shi ma ya zamanto ɗaya daga cikin masu yin sadaka. Kai ne Alhaji ya ce a ɗauki buhun shinkafa kaza, kana sarkin gida ko mai gadi, a kaiwa wani, Sai ka ɗauka complete ka je ka kai, to kai ma kai sadaka. Sai aka ce ka ba wa wani kuɗi dubu kaza, sai ka ɗauki wannan kuɗin yadda aka ce ka bashi ka bashi, to kai ma ka yi sadaka. Sai aka duk abin da aka sa ka na alkhairi sai kai ba tare da wani abu ba, to kai ma ka yi sadaka.
Ya tambaya.
Na'am.
Misali, kamar misali irin ko kuɗi aka ce ka bayar, shi bai sani ba.
Na'am.
To kuma kai kana da buƙata ka ɗan cire wani abu a ciki.
Ai ba wannan ake, idan mutum ya cira to akwai maganganunsa shi ma daban, amma idan ka wato ainihin cika ka bayar complete, wannan kai ma ka zama daga cikin masu sadaka. Muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwayar, allazi yu'ti ma umira bihi, wanda ya bayar da wannan abin da aka umarce shi ya bayar. Wa dabadul mutasaddiqin, ma'ana ya zamo daga cikin masu sadaka shi ma. Bi fatahil qafi ma ƙasar nuni ala tasniya wa akhsuhu ala al-jam'i wa kalamuhu sahih. Ma'ana maganar abin da ya hada, wato abin da aka yi wa kafin din fataha tare da kisra na wato ainihin nunin ala tasniya, abu sa tasniya, wa aksuhu ala aljami, amma ma'anarsa shine ana magana akan jam'i ne. Wa kalamu sai amma magana tayi. Za mu dakata a nan saboda lokaci. Abinda muka faɗa ya zama na daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu aladan. Abinda muka yi kuskure na daga ƙarancin ilimi da tuntuban harshe, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Yan uwa da suke cewa mai musu addu'a, muna yi musu addu'ar Ubangiji Allah ka yaye musu damuwoyinsu, Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi. Allah ya Ubangiji, mu ma ka biya mana bukatunmu na alkhairi, ka yaye mana duk damuwar da muke ciki baki ɗaya. Marasa lafiya gida da asibiti, yara da manya, maza da mata, Allah ka ba mu lafiya baki ɗaya. Allah ka zauna mana da kasan mu lafiya. Zabe da yake tahowa, Allah ka sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ka zaba mana shugabanni na gari masu adalci, masu tausayin talakawa. Allah ya Ubangiji, ka zauna mana da kasan mu lafiya abadan abadina. Allahumma izzil islam wal muslimina wa adhill shirka wal mushrikin wa dammir Allahumma adaka ada dina wansur ibadaka al muwahhidin wa hafiz bilad al muslimin wa hafiz bilad al muslimin ya zal jalali wal ikram. اللهم إني أسألك التقى والهدى والعفاف والغنى. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.